الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب قوله تعالى واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. شيني كوباني
Cikinsa ne shaura hadisi ɗaya.
O cikinsa ne? A to shi kenan, bara mu ɗauko daga kansa. A babin na faɗar Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, ku riƙi wani wata area daga maqami Ibrahim ya zama nan za ku rinka yin sallah. Wannan magana tana daga cikin zantuttuka waɗanda ake cewa muwafaqatu Umar. Akwai littafi da malamai suka rubuta wanda ake cewa da shi muwafaqatu Umar, ma'ana abubuwan da sai dai Umaru wato ya bayyana ra'ayinsa, Allah ya yadda da tunaninsa, aka shigar da su a cikin addini. Wannan ittakhidhu maqam Ibrahim musalla yana ciki, saboda a lokacin babu wani guri takamaimai da annabi yake tsayawa yake yi wa jama'a sallah. Sai dai Umaru ya ce to ainihin ina ganin da za a annabi da za ka rinka tsayawa bayan makamin Ibrahim ka rinka yi mana sallah, ina ganin da zai fi. Ya gama faɗar wannan kenan sai Allah ya saukar da wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, ku riƙi wani guri a maqamin Ibrahim ya zama wajen da za ku rinka yin sallah. Wannan muwafaqatu Umar ɗin nan malamai sun ce sun kai har kamar 13. Daga ciki akwai aya ta hijabi ta a tsara mata, mata su daina fita. To lokacin an ɗan haura tsakanin Sayyidi Umar da su iyalan na annabi, saboda shi kullum abin da ake so wato a samu wasu mutane masu hankali waɗanda za su lura da yadda abubuwa suke tafiya, su rinka ba da gyara ko shawara wajen da wato ya kamata a ce an yi haka. Amma bai kamata harka ta zamanto mutane kowa ya zamanto abin kamar ba a gabansa abin yake ba. To idan al'umma ta zama haka ba nan da za ta ci gaba. Sai dai Umaru yana daga cikin waɗanda suke da wannan tunanin. Na farko kaga ya ga kamar abin ana yin sa bulkara, a tsaya nan, a tsaya nan, a tsaya nan. Saboda haka ya ce da annabi, ni fa annabi ina ganin da an yi kaza. Allah ya ce to ku dinga yin kaza. Kaga wannan tunaninsa ne. To wannan ba wai wani abu ba ne wanda yake mustahili. Wannan yana nuna cewa mu'amala ya kamata a samu waɗanda za su rinka wato zuba ido akan abubuwa yadda suke gudana saboda ba da shawara ko kuma a kawo gyara. Iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne lokacin ba a da ban ɗaki, sai su ayari, sai su tafi daji, za su je su zagaya. To sai dai Umar ya dinga monitoring ɗin tafiyarsu da dawowarsu da kuma irin yadda suke sakarwa mutane kamar ba suna ganin kamar akuyar ɗaure ta samu saki. To wanda ya kamata ya magana da su da wanda bai kamata ba, to sai ce da annabi gaskiya a'a su ma ya gayawa, ya ce kai ku ba ku san matan annabi ba ne, za ku rinka kuna tawa kuna wasanni, kowane mutum ya muku magana sai ku ansa masa, haka ba daidai ba ne. Wallahi in kuka yi wasa zan sa annabi ya kulle ku cikin gida. To da suka zo sai suka abin bai musu daɗi ba, sai suka kawo ƙarar sai dai Umar, annabi wallahi ka shiga tsakaninmu da Umar yana takura mana. Yaushe za a ce mutum wai har ma in ya fita zai je ya zagaya sai an dinga bin diddikinsa ana bin kwakwafinsa.
To mu daina takura mana gaskiya ka ga masa ya fita harkar mu. Wai ya ce wani abu ma, wai in ma muka matsa, wai sai ya sa kulle mu. To gaskiya ka ga masa ya fita harkar mu. To an gama, sun gama gaya wa annabi kenan, sai Allah ya saukar wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. Kaga abin da sai dai Umar yake tunani yayi a haka yadda yake gaigaya musu magana, yake cewa kuna takamar menene kuke takama da shi? Ba magana cewa ke wance budurwa ba ce, ke wance kina ganin ke mai sadaka ce, ke wance kina ganin mai yawan azumi ce. To asarakum in talaqkunna an yubadilu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin zuwa ƙarshe. Duk wata sifar da suke da ita sai da ya faɗa ya ce Allah zai iya canja masa wa irin ku waɗanda suka fi kuma. Ba daidai ba ne ku rinka yi wa annabi haka. To wannan wato ba wai abin da yasa wannan ya kamata a yi bayanin sa, ba wai shiga ba ne a sha'anin annabtaka. A'a, ba kuma ainihin wato tsoma baki ba ne akan abin da bai kamata mutum ya tsoma bakinsa ba. A'a, shi sha'anin soyayya ce da kula da abin, shi yasa shi sai dai Umar yake wannan. To tunda wannan abin ba annabi ba ne ba, ko ba a ce kada a yi ba, kaga ashe dukkan harka ya kamata a samu mutanen da za su rinka monitoring, suna lura da yadda suke shiga suke fita, su rinka ba da shawarwari. Kowace harka ce. Yawwa, wannan shine amfanin wato tabbatarwar da annabi ya yi wa Sayyidi Umar da kuma tabbatarwar da Allah ya yi wa Sayyidi Umar cewa ya yi tunanin in daidai ne sai Allah ya tabbatar. Amma abin da ba zai yiwu ba shine wani mutum ya ce da annabi kaza. Wannan baya halitta, baya halitta. Saboda ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, saboda ba za a shiga gaban annabi ba. Amma dai tunananka da shawararka za ka iya baiwa annabi. Shikenan, shi annabiyun ne bi ghairil wahyi la yatasarrafu. Ko ma me za ku faɗa, ku faɗa, amma ba zai yi aiki da maganar ku ba. Saboda me? Yana da ubangijin da yake yi masa aiki. To wannan shine. To kaga shi kenan, to min babu aula waninsa. Kaga idan aka ce annabi wanda shi nabiyun bi ghairil wahyi la yatasarrafu, to idan wani wanda ba annabi ya zo yana shugabanci ba, ya zama to ba a yin wancan tsarin, kaga ba inda za a matsala za a shiga. A ƙaramin shahidin babban misali shine kaga da sai dai Abubakar ya hau khilafa, sai dai Umaru shine ya yi bisawun halin da musulmi suke ciki na cewa an je yaƙi na Yarmuka ne, an je yaƙi an kashe makaranci 70 rana ɗaya. Ya ce to wannan wallahi gara mu canja tsari, makaranci 70 a kashe su rana ɗaya, idan aka kashe mana makarantanmu ai alƙur'ani ya tafi. To saboda haka ya ce to lalle a zo a yi shiri, shirin kuwa shi a nasa gani a zo a sa a rubuta alƙur'ani. To aka zo aka sa aka yi shaida ta rubuta alƙur'ani, kuma aka zo har aka rubuta alƙur'ani. To kaga wannan kullum kamar yadda nake tunawa ƴan uwa, bid'a ita ce aka hana, saboda manzo Allah ya ce kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Dukkan abin da za a fare shi bid'a ne, dukkan bid'a bata ce. Menene bid'a? Ƙara cikakken abu. Magana ta fito? Abin da yake cikakke ne ka zo ka ƙara wani abu a ciki, to shine bid'a. Amma ba wai a wato ban san yadda za ka faɗe shi ba, wato kyautata abin da aka ce a yi yadda za a iya yin sa, wannan ba bid'a ba ce, wannan sunansa al'ibda. Yawwa, wannan ba abin da za a ce an hana ba ne. In ka ɗauki misalin haɗa ƙur'ani ɗin nan, ai alƙur'anin akwai shi. To saboda haka Kuma akwai waɗanda suka haɗa alƙur'anin, su ne mahaddata. To ka ce a zo a rubuta shi, maimakon guda 70 a samu ƙwaya ɗaya amma rubutacce, tunda ita takarda ba ta mutuwa. Amma wanda yake ya haddace alƙur'ani zai iya mutuwa. To idan wanda ya haddace alƙur'ani ya mutu, alƙur'ani yana nan a takarda, kaga shi kenan sai wasu yi ƙoƙari su haddace su ma. To saboda kaga wannan ba bid'a bace, ibda' ne.
نعم.
حدثنا الحميد قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو بن دينار قال سألنا ابن عمر عن رجل طاف بالبيت للعمرة ولم يطف بين الصفا والمروة أيأتي امرأته؟ فقال قدم النبي صلى الله عليه وسلم فطاف بالبيت سبعا وصلى خلف المقام ركعتين وطاف بين الصفا والمروة وقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. حدثنا الحميد، حميد يا زنتدمو، قال يتحدثنا سفيان، سفيان يا زنتدمو، قال حدثنا عمرو بن دينار، يتي عمرو بن دينار يا زنتدمو، قال سألنا ابن عمر، من تنبي عبد الله بن عمر an rajulin akan hukuncin mutumin da yake umra yake yi, babu bilbaiti ya yi ɗawafi na umra, walam ya baina safa wal marwa, amma bai sa yi tsakanin safa da marwa ba, aya ce imra'atahu, zai iya kusantar iyalansa? Ilman saboda an san cewa idan ana aikin haji ba za a kusanci iyalai ba.
نعم.
To idan ana umra ma haka. To mutumin da ya yi ɗawafi bai yi sa'ayi ba, ya iya kusantar iyalansa? Tambaya ce.
نعم.
Yawwa, ba za ka ce da mai tambaya don me ya yi tambaya ba, ko kuma tambayarsa ba daidai ba ce, sai dai ka ce ga ansa. To sai da Abdullahi dan Umar ya ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Makka, saboda a Madina yake zaune, da niyyar zimman yin umra, fa qama bil bait, sai yayi tawafi tsakanin Safa da Marwa, wa salla khalfal maqam, yayi sallah bayan maqam Ibrahim raka'atayn, raka'a biyu, wa tafa baina Safa wal Marwa, ya je yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wa qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Abinda annabi yake nan, to kuma kyakkyawan koyi ya kasance gare ku a cikin annabi. Abinda annabi yayi shi za a yi. Saboda haka kuma ba a samu annabi ya ba da dama ba cewa mutum in yayi dawafi ba su yayi sa'ayi ba, hajjinsa ta cika ko umrarsa ta cika.
نعم.
Saboda haka wanda ya yi haka ba ya da umra, yawwa, umrarsa ba ta yi ba, sai ya sake umra.
نعم.
A nan shi ɗawafi da sa'ayi suna da ɗan bambanci
نعم.
wajen yadda ake awaitar da su, ba wajen muhimmanci ba. Kowane muhimmancinsa babu sassauci. Ɗawafi rukuni ne, sa'ayi rukuni ne a wajen umra ko a wajen haji.
نعم. نعم.
Na ukunsu shine harama, a yi ta a wajen da ya kamata a yi ta.
نعم.
To ɗawafi, idan kana ɗawafi alwalarka ta warware, to ɗawafinka ya ɓaci, sai ka je ka yi alwala. Idan ka zo kuma somawa za ka yi daga farko.
نعم.
Ba a yadda kana ɗawafi ka tsaya ka huta ba. Akwai karhanci a cikin kana ɗawafi ka tsaya ka huta.
نعم.
So ake ɗawafi a yi shi a jerance, Allahumma sai dai idan akwai wata lalura.
نعم.
Haka nan ɗawafi ba a san a ce kana ɗawafi kana cin abinci.
نعم.
An ƙi wannan, duk da yake dai ba wai ɓata maka ɗawafi yayi ba.
نعم.
A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tawafu mislu salati illa annakum tatakallamuna fihi wa la tatakallamuna fihi illa bi khairin. Dawafi kamar sallah ne, abin da kawai ya raba shi da sallah ko kwa iya magana a cikin dawafi. To saboda haka Ku yi magana a cikin dawafi, kada ku faɗi wani abu sai abin da yake alkhairi. To kaga magana cin abinci ba ta zo ba, amma ba a samu nassin da ya ce idan mutum ya ci wani abu yana dawafi, dawafinsa ya ɓaci ba. Kamar misalin kana dawafi sai ka jefa wata alawa a bakinka. Kaga in sallah ne sai a ce baka da sallah. Ko kuma kana dawafi ka gutsuri goro. Kaga idan sallah ce sai a ce baka da sallah. Amma dawafi ba a yarda da wannan ba. To ala ayi halin dawafi kenan. Dawafi ana son ka yi shi da kafarka. Idan aka yi shi kan wani abu to sai an ba da fansa ta wannan ba a yi da kafa ba. To sa'ayi, to sannan dawafi idan ka yi shi ana son kana gamawa ka yi nafila. Nafila raka'atai tawaf ake cewa da su, raka'o'i na dawafi. Wa'annan raka'o'i na dawafi da ake bayan an yi dawafi, to ana son a yi su bayan maqama Ibrahim, tsakanin maqama Ibrahim da Multazam, tsakanin maqama Ibrahim da ƙofar Ka'aba. A nan ake son a yi su, saboda wannan gurin yana daga cikin gurare na ijaba.